Maciji baka ramin kanka, Benjamin Ezra kenan, Benjamin Netanyahu kenan. Eh, maciji baka ramin kanka. Wannan dai ya zama Isra'ila tana so ta yi amfani da wani dama da ta gani tsakanin ƙasan Saudi Arabia da kuma ƙasan America, a inda shugaban ƙasar America Donald Trump yake buƙatan ya saida ma ƙasar Saudi Arabia fighter jet ɗin nan nasu mai suna F-35, amma yana jin tsoro sakamakon cewa halakan da ke tsakanin Saudi Arabia da China to barazana ne a gare su, su Amurkawa, idan suka saida mawa Saudi Arabia wannan jirgin, saboda suna zargin cewa ƙasan China za ta iya kwaikwayon wannan jirgin. Kuma idan ƙasan China ta kwaikwayon wannan jirgin, za ta yi amfani da wannan fasahan da aka yi akan wannan jirgin domin ta ɓaɓɓaro wasu kayayyaki, domin ɓaro wasu kayayyakin ƙasar America. Wannan dalilin ne yasa ƙasar America take jin tsoron saida ma Saudi Arabia. Kwatsam ana cikin wannan abin kawai sai ga Benjamin Netanyahu ya soko bakin shi a ciki. Wai idan America za ta saida mawa Saudi Arabia wannan jirgin F-35, wai dole dole ƙasar America ta ƙaƙaba mawa Saudi Arabia wasu dokoki da sharuɗoɗi. Idan ta amince da su, sai a saida mata, amma in bata amince ba, kar a saida mata. Ni gai nake Benjamin Netanyahu nan kamar ma shi ke control ɗin America fa. Ya ma rena ma Amurka wayo fa, ya rena ma Amurka wayo. Kana wata ƙasa amma kana ba ma shugaban wata ƙasa umarni. Wai shugaban ƙasar America ya sa ma Saudi Arabia sharuɗoɗi, idan ta yarda sai a saida mata wannan jirgi, in ba ta yarda ba kuma ba za a saida mata ba. Menene sharuɗin da ya buƙaci America ta sa ma Saudi Arabia? Shine wai idan Saudi Arabia ta yarda cewa za ta ci gaba da mu'amala na tsaro, na kasuwanci da dukkan wasu yarjejeniyoyi, irin mu'amala da ake yi wanda suke yi da tsakaninsu da Saudi Arabia da ƙasar Yahudawa, wai idan Saudi Arabia ta yarda za a ci gaba da wannan hulɗa din, to za a saida mata wannan jirgin. Watan daga tsaro ne, kasuwanci ne, na training din sojoji da wasu abubuwa ne gabaki ɗaya, idan ta yarda da taimako da wasu abubuwa da suke na exchange din fasaha da sauransu, to idan Saudi Arabia ta yarda da wannan, ta zo a saka hannu a yarjejeniya, a ci gaba da wannan yarjejeniya. In a ci gaba da wannan sharuɗa, to tabbas za a America sai ta saida ma Saudi Arabia wannan jirgi. Idan kuma bata shika ba, to ba za a yi ba. Yanzu sun sa ma Saudi Arabia a cikin wani yanayi. Idan dai har za ta yadda, in tana buƙatan wannan jirgi, to dole ta zo ta saka hannu a cigaba wannan yarjejeniya din tsakaninta da ƙasan Isra'ila. Idan kuma ba ta buƙatan jirgi, to shikenan, sai ta ƙyale Saudi, sai ta ƙyale ƙasan Yahudawa, ba za su ci da mu'amala da ita ba. Wata abin da ƙasar Yahudawa take so, wata Saudi Arabia ta zo ta ci gaba da bata dama, ta zo ta ci gaba da bata, ta zo ta ci gaba ta ci Saudi Arabia ta ci gaba da bata support da goyon baya wurin kashe Falastinawa da ƙasashen da su ƙasashen Syria da sauran ƙasashe. Watan ta ci gaba da bata goyon baya, ta ci gaba da ƙaddamar da ta'addanci akan ƙasashen musulmai, especially Middle East, yanda ta ci gaba da azazzala mawa musulmai a duniya. Watan Saudi Arabia ta ci gaba da goya mata baya kamar yanda da suka ci gaba da yi kenan. Watan ya zama a ci gaba yanda da aka yi. Kun san da kwanaki Saudi Arabia tana yawan ba ma ƙasar Isra'ila da America support a duk abubuwan da suke, ko da a ce za su kashe musulman duniya da Saudi Arabia bai dame ta ba, sakamakon duk irin wannan yarjejeniya ne da suka sassaka hannu. To da Saudi Arabia ta fara zamewa daga cikin wannan yarjejeniya, shine suke so su yi amfani da wannan jirgin F-35 domin su ƙara riƙe America, domin su ƙara riƙe Saudi Arabia a hannu, su ƙara maida ta cikin wannan yarjejeniyar dan ta ci gaba. Mu ko musulmai muna gani ran mu na ɓaci, zuciyar mu na ƙuna, saboda muna gani Saudi Arabia ita ke shugaba, amma kuma tana gani ana kashe musulmai din, ba za ta yi magana ba, sai dai ta dinga ba da gudunmawa tana taimako. To wannan ne dalilin abin da yasa yake faruwa. Shi yasa suke so su yi amfani da wannan daman domin su ƙara jawo Saudi Arabia ciki. Amma dai Saudi Arabia ba ta responding ba har yanzu akan su, ta ƙyale su akan yadda dai ake magana yanzu haka. Ita kuma Isra'ila ta ce in tana so a saida mata wannan jirgi, to ta zo ta yi yarjejeniya da ita tukunna, su ci gaba da mu'amala na kasuwanci da ƙarfi da tsaro da sojoji da kasuwanci da cinikayya, to sai a saida mata wancan jirgin. Kuma ba wai kyauta ba ta jirgin ba, kuɗin ta za ta sa ta sai jirgin. Ba wai kyauta za a bata ba, za ta sa kuɗin ta ne ta siya, amma kuma har da sharuɗa akai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, labari mai daɗi. Yanzu muke samun bayanin cewa rundunar sojoji na ƙasa na Najeriya ƙarƙashin jagorancin General YD Shu'aibu ta tattara wasu sojoji na musamman. Gashi na yanzu na sa muku, sun bazama, an watsa su a cikin daji don nemo yaran makarantar Maga wanda yake Danko Wasagu a masarautar Zuru.
Don duk inda suke, Waidi Shu'aibu ya ce duk inda suke a je a nemo su a dawo da su. Ya ce ba gudu ba ja da baya, zai yi duk iyakan ƙoƙarin shi na tabbatar da an dawo da yaran nan a cikin iyayensu da 'yan uwansu. Don Allah mi ma mutanen nan addu'a, mi ma sojojin nan addu'a. Allah ya ba su sa'a, Allah ya taimake su, Allah ya ba su ikon kawo ƙarshen 'yan bindigan nan, Allah ya ba su ikon halaka su gaba ɗaya, ya rabbil alamina. Kuma Allah ya ba su ikon ƙwato wa'innan yara 'yan makaranta da aka kwashe su. Mi musu addu'a, mi musu addu'a, mi musu addu'a, yana da matuƙar muhimmanci. Ba tare da ɓata lokaci ba, an watsa dakarun sojoji a daji. Haka ya kamata, haka ake so. Allah ya taimaki ƙasarmu, Allah ya mana jagora. Na gode.